Lokaci za ku ji cewar sama da shekara guda kenan tun bayan da gwamnatin Kano ta kafa kwamitin nan domin da ya bincike da kuma dawo da 'ya'yan da aka sace daga nan Kano. Ya zuwa yanzu ko ina aka kwana?
Ina kallon shi a zahiri nace sai ya dama kai da ashe da rabon za mu ƙara gana, to yaran suna gudun mu.
Ita kuwa amaryar nan da aka zarga da yi wa ango wasali da shinkafar bera, a rushi ya ce tsaffin samarinta ne suka tasamma ziga amaryar domin dai hallaka shi. Gwamnatin Kano ta magantu kan zarge-zargen nan na 'ya'yan gidan Nasarawa da suka yi, har ma dai daga ƙarshe gwamnatin ta ce Umma ta gaida Asha. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, da fatan mun wuni lafiya, sannan mu da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda masu iya magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin daga wata babbar kotun tarayya da ke birnin Abuja, a inda kotun ta yi wani umarni cewar da mutumin nan Abdul Balewa da yake kirarin cewar shi ɗa ne na jini ga Firaministan ƙasar nan marigayi Sir Abubakar Tafawa Balewa, da ahir ya sake kiran kansa da haka. Wannan dai yana zuwa ne biyo bayan wata ƙara da wasu daga cikin 'ya'yan marigayin Mukutar Saddiq sai kuma Umar suka yi a gaban kotun cewar suna da ja akan ikirarin da shi Abdul ke yi cewar ɗan uwansu ne, wato dai ɗa ga firaminista marigayi. A cewar mai shari'a Keke Meke, hujjojin waɗanda suka yi ƙara sun gamsar da kotun cewar shi wancan mutum Abdul ba shi da wata ƙwaƙƙwarar shaidar da yake alakanta kansa da jinin marigayin firaminista. Wanda kuma ko a lokacin da kotun ta dawo ga wanda aka yi ƙara, wato dai Abdul, ya gaza gamsar da kotun cewar yana da alaƙa da firaminista Sir Abubakar Tafawa Balewa. A don haka ne ma kotun ta yi hukunci cewar daga yanzu a kul ya sake kiran kansa da cewar yana cikin 'ya'yan marigayi firaminista Sir Abubakar Tafawa Balewa. Kazalika hukuncin kotun ya ci gaba da cewar a don haka ne ma dai dole ya baiwa iyalan marigayin haƙuri a bainan nasi, tare kuma da biyan su diya ta naira 250,000 ladan gaban ɓata musu lokaci da yi. Muna dai Abujan har yanzu, a inda a nan kuma wani mai gadi ne da ya shawo tafi ƙarfin cikinsa, domin kuwa tuni kotu ta sama masa wajen zama a gidan ɗan Kande, biyo bayan yadda ya bar ma wani makwabcin sauka. An dai rawaito cewa wannan mai gadi ya nemi hallaka wancan makocin nasa ne a wani al'amari da bai wuce a warware a fatan baki ba, kamar da yadda wakiliyarmu Zainab Badamasi ta rawaito mana.
Kotun da ke Kiru a yankin babban birnin tarayya Abuja ta tsare mai gadin ne mai suna Polycarp Gemi a gidan gyaran hali bisa laifin daɓawa makwabcin shi wuƙa a baya. Alƙalin kotun Ishaq Hassan ya bayar da umarnin a ci gaba da tsare wanda ake tuhuma har zuwa ranar 19 ga watan Janairu domin tantance hukuncin da zai yanke masa. Ana tuhumar Polycarp, wanda mazaunin Jikawa a Abuja ne, bisa laifin yi wa makwabcin shi rauni, wanda kuma tuni ya amsa laifin nashi. To sai dai lauyan masu gabatar da ƙara Oleri Jerry Oshe ya shaidawa kotun cewa wanda ya shigar da ƙara Oche Augustani ne ya kai rahoton faruwar lamarin a ofishin 'yan sanda na Jikwoyi a ranar 10 ga watan Janairu. A cewar wanda ya shigar da ƙarar, ya yi zargin cewa ya bi wani abokinsa ne domin karɓar kuɗi na wani aiki da ya yi, wanda kan hakan ne wanda ake ƙarar ya kai masa hari. Ya ce ana cikin hakan ne wanda ake zargin ya zara wuƙa daga aljihunsa ya daɓa wa mai ƙarar a bayansa har sau uku kafin a garzaya da shi asibiti. Osho ya ce an kai wanda aka yi wa raunin asibiti. Laifin dai ya ci karo da sashi na 240 na kundin laifuffuka.
A gaishe ki da ƙoƙari. Yanzu kuwa bari mu je ga batun yadda ake ci gaba da mai da yawu tsakanin ƙungiyoyi 'yan gwagwarmaya a nan Kano da faɗin ƙasa baki ɗaya kan abin da suka kira haɗin kai shine babban abin da zai kai mu gaba har ma dai da ƙasa da sauran al'umma baki ɗaya. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da al'amura ke ci gaba da sauya kamanni a cewar ƙungiyar masu kishin ƙasa da kuma tabbatar da ganin an nesanci da kuma ƙyamar cin hanci da rashawa a ƙasar nan. A cewar sakataren ƙungiyar na ƙasa Sani Garba Ɗanti, sun ɗauko wannan nannagin aiki ne domin dai ko babu komai a cewarsa ‘ya'ya da jikokin da za su zo a nan gaba ba za su yi kukan cewa a arewacin ƙasar nan da ma ƙasa baki ɗaya ba a tanadar musu da gobe mai inganci ba.
A ƙasar da take da mutane masu hankali, amma kuma al'amarin ya zo ya shallake tunanin kowa. Wannan al'amari ba komai ba ne illa yadda shugabanni da wasu waɗanda Allah ya ba aran dama Suke riƙe da mukamai na a gwamnati da siyasa suka kau da kai akan a babban nauyin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora musu, aka buge da wani abu, ana fakewa da guzuma, ana harbin karsana. Kar magana ce ta kwashe ko wawushe ko wawure kuɗin al'umma, dukiyar al'umma, wadda da ita ce za a yi amfani wajen samarwa da al'umman nan ilimi a lafiya da kayan more rayuwa. Amma sai zamanto cewa duka waɗannan abubuwan yau a Najeriya ba maganarsa ake yi ba. An zo wani ƙadami da lillahi wa rasuli yanzu ni ban sani ba ko kai, amma dai mu lissafin mu ya ƙwace, mun kasa gane me ake nufi. Waɗannan jami'ai me suke nufi ne? Yanzu ka duba cases na corruption, babu wanda ya san iyakarsu. Wallahi ina tabbatar maka in ka ce za ka tattara cases na corruption a kotunan mu a Najeriya a yau, to ba ƙaramin aiki zaka ba kanka ba, kuma da ƙarshe ma dai sai dai ka sami figa ɗin da kawai dai wani ya concocting ya rubuta ta ce ita ce. Amma corruption ya ti kamari, ya wuce duk ma inda ake tsammanin ya kai. Shi yasa muka ga cewa a wannan wani lokaci ne da ya kamata mu naɗa wandunan mu, mu fito mu tunawa shugabannin nan cewa Allah ya ba su dama, ya ba su haƙi, ya ba su nauyi na wasu mutane a hannunsu. Mutane suna rasa rayukansu, ba ma rai yanzu ba abin da astaghfirullah talaka yake takama da shi, saboda komai an ƙwace masa, an yi depriving gaba ɗaya right da talaka yake da shi a Najeriya. Muke neman a sa hannu da gudunmawa lillahi wa rasuli, ba za mu saurara ba, za mu tsaya tsayin daka. Duk wani wanda yake da lum'a a alwallarsa to ya kamata a tuhume shi, a tuhume shi.
To wannan kenan. Mu kuma je ga ci gaban lokaci irin na yanayin sanyi, yadda al'ummomi daban-daban ke tofa albarkacin bakinsu a dangane da abin da akan ce a irin wannan lokaci boyayyin abubuwa ke fitowa fili wanda dama can wasu ma ba a san da zamansu ba. Ga misali cututtuka na jiki a irin wannan yanayi ne ake ganin tashin su, wani abin ma akan ce na da alaka da iskokai. Wakiliyarmu Salma Usman Lawan ta haɗa mana rahoto akan haka.
Lokacin sanyi kamar kowane lokaci yakan zo da irin nasa abubuwan, kuma duk da an fi alakanta yawaitar cutuka da yanayin zafi, matsalar ƙwaƙwalwa musamman an fi alakanta su da yanayin sanyi, ko cikin barkwanci an fi alakanta wanda ya yi wani shirme ko ya yi wani abu da hankali ba zai ɗauka ba. Akan kira hakan da sanyi ne. Irin wannan ne ya faru da wata matashiya mai suna Maryam Haruna, inda take shaida mana cewa a lokacin sanyi shekara 3 kenan da suka gabata, ana bikin babbar aminiyarta, matsayinta na babbar ƙawar amarya, sun je kasuwa yin siyayya ta bikin, inda suna tafiya a hanya suna ta tsara yadda bikin zai kasance, sai dai shigar su kasuwar ke da wuya sai ta tsinci kanta cikin wani bakon yanayi wanda bata taba jin irinsa ba. Nan ta zube tana ta iface iface, amaryar ƙawarta hankalinta ya tashi, nan dai ta samu mutane suka kama ta aka saka ta cikin wani shago, aka yi mata addu'o'i, nan dai bata tashi farkawa ba sai ganin ta sai a cikin gida ane mata sannu. Ina take shaida mana cewa matsalar aljanu ba ta da daɗi, shi yasa take jin ɓacin rai matashiya kamar ta tana da cutar aljanu, kuma takan ji babu daɗi a ce wai matasa sukan sha ƙwaya don su bugu su fice daga hayyacinsu. Inda take cewa ita da yadda za ta yi na sakan ɗaya kar ta fita daga hayyacinta da ko ta yi hakan. Ta ƙara da cewa ko a makarantar islamiyyar su ba kowace sura ake karantawa tana wurin ba, domin in har hakan ta faru to tabbas wannan aljanu nata za su bige ta. Ga fama da bacin rai ba abin da aka yi mata, ko kuma aljanun su zo su yi taiwa malamin rashin kunya, bata ji ba bata gani, malaman sukan ɗora mata laifi. Sannan ta ce ba ta iya zuwa makaranta ko kuma bakunta ko kuma dai wani wurin da za ta je ta kwana, in ko har za ta je to tabbas sai an haɗa ta da wani mai kula da ita. Ta kuma ƙara da cewa idan sanyi ya zo takan daina jin kiɗa ko kallon fina-finai, domin in har ta zauna kallon fim to tabbas ba makawa wannan aljanu nata sai sun tashi. A mahangar likitoci, Dr. Awal Abubakar likitan ƙwaƙwalwa ne asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ya ce a likitance babu larurar da ake kira da aljani ko iskokai, amma akwai larurar tunani na ƙwaƙwalwa da suka fi tashi a lokacin sanyi. Su a likitance ba su san wata abawa ita larurar aljanu ko iskokai ba, abin da suka sani shine wani dalili da ya hana wasu sassan jiki ko sinadarin jiki su yi aiki yadda ya kamata, ko kuma ƙarancin su ya sa ƙwaƙwalwa ko zuciya ko wani ɓangare da ya shafe su yin aiki ba yanda yake so ba. Mafitar malamai, Malam Lawan cewa yayi mafita ɗaya ce ga masu larurar aljanu ko iskokai lokacin sanyi, wato amfani da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, mai gudun kamuwa da cutar aljanu ya dage da ibada da yawan sauraron karatun Alƙur'ani, saboda shi Alƙur'ani waraka ne kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, in ji Malam Lawan.
A gaida Salma. A nan kuma wata baiwar Allah ce ta leƙo filin inda take neman taimako a gare ku ya al'ummar annabi da kawo mata ɗauki dangane da larurar cutar kansa da ɗiyar take fama da ita. Ta ce larurar dai ta ci jiki wanda yanzu haka ma dai ko kuɗin da za a sayi magani babu, ballantana wanda za a koma asibiti. Ga larura kuma na ci gaba da cin jiki, a don haka ne ma dai take neman al'ummar annabi da kawo mata ɗauki.
Salamu alaikum.
Bayan Allah, gare ku muka zo, muna neman taimako. Yarinya ta ce ba ta da lafiya, take ne fama da ciwon kamsan nono. To mu kuma halin rayuwa, an buga an buga, an rubuto ta sata, an rasa inda za a yi. Ga magani an rubuto, an rasa inda za a yi. Ga ciwo ya yi ƙarfi, yan shiga mataki na uku akan matsalar nonon nan, yarinya ƙarama. Muna neman taimako a gurinku al'ummar Annabi da wanda Allah ya horewa, a taimaka mana. Kuɗi muke nema 90,000 da 'yan kawuna da tasa-tasai da kuɗin magani da aka rubuta mana a fara sha. Kullum ciwo gaba yake. Ga wanda Allah ya horewa, muna neman taimako.
To da fatan dai al'ummar ma'aiki za a taimaka kamar da yadda aka san ku da taimakawa. Mai sauraro, kada dai a sha'afa, bari mu leƙa sashin 'yan talla domin dai karɓar waɗannan saƙonni.
Ku fito ku gan shi mai alfarma, Badamasi Burji mu muna ta yabawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Badamasi Shaibu Burji, shugaban gungun kamfanonin First Class Group wanda suka yi fice wajen fitar da kuli-kuli da kilishi zuwa ƙasashen duniya. Haka kuma kamfanin namu sun kware wajen harkar yin printing da packaging na kayayyakin da muke sarrafawa a Najeriya. Muna harkar wallpaper, sannan bugu da ƙari muna da littattafai na firamare da nazari waɗanda shahararrun marubuta kuma masana suka rubuta, wanda ake kira core subject, wanda kuma ilimi ta tarayya ta amince da ingancinsu.
Tirka shi wani kaya sai amali. Lalle First Class Group ya zama rumbun kasuwanci a wannan nahiya tamu. Don haka ka taho, ki taho, na taho, dukkaninmu mu haɗu a First Class Group. First Class Group na nan a lamba 4 sai Fadu Close, kusa da Amingo for You da ke kan titin Adetokunbo Ademola Wuse 2, Abuja, ko kuma a neme su kai tsaye a 08018670000 ko 08038095008. First Class Group, harkokinku namu ne.
Ku fito ku gan shi mai alfarma, Badamasi Burji mu muna ta yabawa.
غفرانك ربي غفرانك، إني أرجوه غفرانك. غفرانك ربي غفرانك، إني أرجوه غفرانك.
يا عالم الخفيات ويا سامع الأصوات، يا باعث الأموات، يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا خالق الأرض والسماوات، أنت الله الذي لا إله إلا أنت، الواحد الأحد، الفرد الصمد، الوهاب الذي لا يبخل، والحليم الذي لا يعجل، لا راد لأمرك ولا مؤقب لحكمك، رب كل شيء ومليك كل شيء ومقدر كل شيء. نسألك أن تولي ولاية كانو في يد ناصر غاونا ومرتضى سلغارو بلا مشقة ولا تعب يا رب العالمين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، آمين يا الله.
Wannan saƙo ne daga kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamnan jihar Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da mataimakinsa Murtala Sule Galadima Garu.
غفرانك ربي غفرانك، إني أرجوه غفرانك. غفرانك ربي غفرانك، إني أرجوه غفرانك.
Lale lale Mudassir,
Lale lale Mudassir, Mudassir,
kamfanin kaya kuwa ke yayi Mudassir, kun zamo gayya.
Mudassir,
Mudassir an Brothers ga kamfani da ya tara goma. In ana da raba buƙatar ganin biya mun kawo da shakka. Bangaren asiya a sai da kuɗin Mudassir sun yi zarra.
Mudassir an Brothers ga kamfani ɗaya ta da goma. In ana da raba buƙatar ganin diya mun kawo da shakka. Bangaren asiya a sai da kuɗin Mudassir sun yi zarra.
Masu buƙatar yin sayayya ku zo Mudassir za ku samu. Duka buƙatar ran mun ayyana su zo daidai da namu. Kamfanin komai ya tara ganin ka zai ɗara kai ta jinmu. Gashi muna karɓar hero ko da idan aka ɗauke naira.
Mai da tsohuwa yarinya game da gyaran soyayya, to ku zo in kun shirya. Yan Mudassir an Brothers muna kiran sarwan hanya, babu sauran yar murya, zo da kai in kai niyya, ko ka aiko ba kunya, za mu bi ka gida mu kai ma abin da kai siya ka dara.
Kamfanin shakundum ne, shakira da kwatance ne, kansu duk mai karko ne, in ka gano mai kyau su ne. Mudassir Amon Brothers, kun rufe zancen azas.
Zan masha kallo, hasken ku ya bullo, kun wuce tilo, ciki da mafalo, faɗin komai da ruwan kuku ne batun gaba gyara.
Komai ya kuna saidawa, da gani yana shaidawa. A can fama akwai, kuma ga shadda akwai, Shi akwai kayan furnitures akwai, kamar su gado akwai, dining table akwai, ina 'yan zamani royal chairs akwai, carpet carpet akwai, kuma har TV akwai, sannan da fridge akwai, kaya na kicin akwai, zannuwa na gado akwai.
Madalla, barkanmu da dawowa. To a nan kuma gwamnatin Kano ce ke jaddada cewar ba gudu ba ja da baya cewar batun mai da masu sana'ar maganin gargajiya kasuwan nan ta Ɗangoro daga ranar 2 ga watan gobe idan Allah ya kai mu, ba gudu ba ja da baya. Kwamishinan kasuwanci na jihar Kano Barista Ibrahim Mukutar ne ya bayyana haka, inda ya ce gwamnatin Kano dai ta riga ta kammala duka wani shiri da ya kamata domin dai tare wasu. A cewar kwamishinan, kasan mutane ba sa son canji musamman daga wajen da suka saba zama, to amma dai mu muna da yaƙinin cewar gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islama na gwaggwame abin mamaki ya yi musu tanadin da da zarar sun koma wancan waje babu shakka sai sun dara. Ya ce duk da muna sane da masu ƙoƙarin yin zagon ƙasa ga irin wannan shiri, su kuma ba za mu ƙyale su ba, za mu zaƙulo su domin dai ɗaukar matakin da ya dace a kai. Sai dai wasu daga cikin 'yan kasuwar sun koka kan rashin wadatattun rumfunan da za su ɗauke su a sabuwar kasuwar, inda suka ce da yawa yawan su ma dai a halin yanzu ba su san makomarsu ba, domin kuwa babu wani takamaiman waje ma da wasunsu da aka nuna wa da yawa daga wajensu, domin dai idan sun koma waccan kasuwa za su zauna. Kasuwar dai ta Ɗangoro na dab da babbar gadar sama ta Na'ibawa da ke nan Kano akan babban titin Zaria da zai dawo da kai cikin garin Kano. Kuma dai tuna aka kammala kaso mai yawa na shagunan cikinta a cewar kwamishinan. A nan kuma har wa yau dai gwamnatin ce ke cewar sun kori wasu 'yan mata biyu daga gidan marayu na jihar Kano sakamakon rashin da'a da kuma bin ka'idoji da suka nuna a wancan gida. Gwamnatin dai ta ce ta ɗauki matakin ne saboda 'yan matan ba sa bin ka'idojin zaman gidan tare da ƙoƙarin tayar da husuma tsakanin marayu da ma'aikatan. A cewar kwamishiniyar mata ta jihar Kano, Malama Zara'u. To sai dai waɗancan marayu biyu fa sun bayyana cewa ba fa haka kawai suka yi wannan koke ba, domin kuwa wasu daga cikin ma'aikatan gidan ne ke cin zarafinsu ta hanyar ƙoƙarin yin lalata da su. Ma'aikatar harkokin mata dai da walwalar al'umma ta jihar Kano ta ce ta kori 'yan matan biyu ne daga gidan marayun na Nasarawa saboda rashin kiyaye ka'idoji da dokokin zaman gidan da suka yi. To sai dai waɗancan 'yan mata sun ce saboda sun kwarmata lalatar da ake zargin wani ma'aikacin gidan ne aka kore su, ba wai don rashin bin wata ka'ida ba. Wanda kuma zarge-zargen da ake yi cewa wancan mutum ɗan lele ne ta tabbata a ce wasu. Ta ce saboda yana da mabuɗin suto a hannunsa yana ganin kamar shi ke da iko da gidan gaba ɗaya, sai muka je muka gaya wa shugabar gidan abin da yake ƙoƙarin haike mana. Daga baya kuma sai zance kawai muka ji cewar wai ai ƙazafi muka yi masa, wanda daga nan ne dai har suka yi abin da suka yi. Ta ce mun ɗauki matakin kwarmata abin da ke faruwa tsakanin mu 'yan mata da kuma ma'aikatan gidan, waɗanda kuma a ce wata irin abin ƙazantar da suke gani tsakanin shi wancan mutum da kuma 'ya'yan gidan musamman 'yan mata, abin dai babu kyan gani a zarge-zargen wannan matashiya. A don haka ne ma dai a ce wata daga ƙarshe ba mu da wani zaɓi illa mu shelanta wa duniya abin da ke faruwa. Da ƙarshe dai 'yan matan sun yi kira ga gwamnatin Kano da ta shiga cikin al'amarin da kuma gudanar da sahihin bincike gudun ɗorawa mara laifi laifi. To sai dai kwamishiniyar ma'aikatar mata da ke lura da gidan marayun ta jihar Kano Hajiya Zara'u Muhammad Umar ta ce da farko dai sun yi yunkurin ɗaukan tsatsauran mataki akan waɗanda ake zargin, amma sai da aka kafa wani kwamiti domin dai a yi wa kowane ɓangare adalci. To da farko dai ta bayar da umarnin cewa ma'aikacin dai ya bar aiki, wanda kuma bayan kwamitin ya gudanar da bincike an gano cewa ma'aikacin ba shi da hannu a duka zarge-zargen da aka yi masa. A don haka ne ma kwamitin ya bayar da shawarar cewa an zalunci wancan ma'aikaci, a cewar Malama Zara'u.
Aka yi kwamiti akan irin sharre-sharren su, aka bincika, aka ga sharri ne kawai. Wanda kafin a binciken ma yara biyu sun zo min daga grown up din suka ce min wallahi ranke daɗe karki yadda da sharrin wance, ita ba haka take duk shekara fa sai an samu matsalar ta, kuma ta rantse mana sai ta yi wa wane sharri a cikin gidan nan, saboda ta roƙe abinci an kawo irin contribution ɗin nan ya bata da daddare, ta ce idan Allah ya bata wani yanki, ya ce ba shi da izinin ya bata, ya zai ya bata. Kwamiti ya yanke ma cewa lalle wa'annan su bar gidan, zaman sa a gidan Nasarawa ya kare, babu zaman gidan Nasarawa da Ladidi Da wannan Saudatu, kar mu kuma ganin su, ba ka ba doka za ta aiki a kansu.
Kwamishiniyar ta ƙara da cewa dama dai can doka bata ba su damar ajiye irin waɗannan manyan 'yan mata zagada-zagada a cikin gidan ba, kawai dai suna yin hakan ne domin tausayawa. Su dai 'yan matan biyu da gwamnatin Kano ta sallama sun shaida cewar an ba su ₦40,000 domin su nemi gidan haya, amma sun ce kuɗin ba zai ishe su koda cin abinci ba. Babban abin da a wannan gaba ma dai ake ganin cewar idan har ba a yi karatun ta nutsa ba, akwai yiwuwar garin neman gira a tasan mu rasa idanu ɗungurungum. To Allah ya kyauta. Nasir Zaki shine mijin amaryan nan da jiya muka kawo muku labarin yadda alkali ya aike da ita gidan ajiya da gyaran hali biyo bayan koken da ya yi a gaban 'yan sanda cewar matar tasa Hindatu Shafi'u ta nemi hallaka shi ta hanyar yi masa barbaɗa da shinkafar bera. Ta musanta tuhumar da ake yi mata, amma dai ga abin da ango ke cewa.
Yawa, ni dai abin da nake zargi saurayi ne, saboda ina da turaren saurayi a gidana da aure na ya kawo mata, yana nan ma yanzu a gidana still. Tsohon saurayinta ya kawo mata turare, wannan turaren ya fi ni mutunci, ya fi ni daraja a gurinta.
Ni shi wancan saurayi kamar kasa shi kai?
Eh, na kasa samari da yawa a gurinta, saboda gaskiya da yawa na kasa, sana da samari kuma da yawa na kasa su a gurin.
Masu iya magana dai kan ce Allah shi kaɗai ya san karatun bebe. To yanzu kuwa bari mu je ga shugaban ƙungiyar iyayen yaran nan.